Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yadda ake addition of hours and minutes, wato yadda ake haɗa hours da kuma minutes. Idan muka ɗauki question na farkon nan, aka ce add 45 minutes and 50 minutes. So wannan dukansu unit ɗinsu iri ɗaya ne. Nan minutes ne, nan ma minutes ne. So tunda units ɗinsu duka iri ɗaya ne, kawai adding nasu za mu yi. So sai mu ce unit tens namu nan 45, nan kuma me 50. Mu yi adding nasu duka in minutes. So za mu fara da unit side, 5 plus 0, kun ga muna da 5, sannan 4 plus 5 muna da 9. Shikenan, muna da 95 minutes. Shikenan, addition ɗinsu kenan in minutes, tunda dukansu a minutes suke, babu buƙatan a canza wani daga ciki. Sai kuma question na biyu, shi kuma aka ce 3 hours 23 minutes and 5 hours 30 minutes. So wannan kuma ya za a mishi? 3 hours 23 minutes haka ko, plus 5 hours 30 minutes. So bari mu yi adding nasu, hours da hours, shi ma minutes da minutes. So nan 23 plus 30 zai ba mu nawa? 53 minutes. Sannan kuma 3 plus 5 zai ba mu 8 hours. Shikenan, ka yi adding nasu, ka yi adding minutes, ka yi adding hours su ma guri ɗaya. Kaga 23 plus 30 zai ba mu 53 minutes, nan kuma 8 hours. Nan gurin idan da a ce ya kai 60 minutes, to kun ga sai dai mu haɗe shi da nan, sai ya zama 9 hours kenan. So tunda amma bai kai 60 minutes ba, haka za ku bar shi 8 hours 53 minutes. So wannan shine a taƙaice yadda ake addition na hours da kuma minutes. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kadda ku manta, idan muku yi subscribe YouTube channel ɗin ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku sharing. Mun gode.